Ba halin wancan ba ne. Sai muka ce ku zaɓe shi, da babu gara ba daɗi. To da Allah san da shi Barista Lalong ɗin ya zo jihar Fulatan, tsakaninmu da Allah, da lokacin Lalong da lokacin Jan, wanne ya fi zaman lafiya? Nakan bar shi ko nakan yi masa nasihohi kuma in ma addu'a in ce Allah sa ya musulunta saboda adalci ya daɗa kyau. Ina yi. To yanzu wani abu nake ji wani mamaki, wai kuma wai za a mayar da gwamnatin tarayya, wai za a sa ta gudanar da jagorancin mulki wai da baki. Kowane university kar a yadda a jihar Filato a kawo musulmi, saboda jihar Filato ba musulmi, saboda tsarin Najeriya ba musulmi. Wannan abin da suke faɗa adalci ko zalunci? To gwamnatin Najeriya, muna ji muna gani, mun san waɗanda suka yi vice chancellor ba ɗaya ba, ba biyu ba, da wayanmu da hankalinmu mun sani mu masu zaman lafiya ne, ba mu ce komai ba. Amma yanzu sun zo suna wai bari su buɗe wa gwamnatin tarayya ido. To gwamnatin tarayya, ban manta haƙƙinmu ba fawo. Yawa, in kuka koma daga Facebook za su ku yi mulki, to ba ku bi daidai ba, ku yi hattara. Wanda yake da hali mai kyau irin na Kiristocin da suke son zaman lafiya da mu musulmin da muke son zaman lafiya, banda munafukan cikinmu, to mu taru mu gina Najeriya, kar a kawo mata matsala. Wanda ya nemi kawo mata matsala, Allah ka mayar da matsalar kansa. Jama'a, an taɓa samun wani ko Inyamuri ne ko walhu ne ko ya ne dai a Najeriya, aka ba shi babban kotun Najeriya, sai ya tafka laifi. Shi kenan aka bi shi da hujja da komai, aka kama shi dumu-dumu, red handed, dumu-dumu cikin laifi. Sai yan kabilunsu a can kudu sai kai wasu yi ihu su je ba su yadda a hukunta shi ba, ba su yadda a hukunta shi ba. An taba haka a Najeriya. To yanzu gwamnatin Najeriya da farfaganda da rawa da zanga-zanga za ta riƙa shari'a ko da gaskiya? Ya mutum za a ba shi jagorancin kotun Najeriya ya cuci Najeriya, a ce kabilarsa ta zo ta ihu ta ce za a yi zanga-zanga, in an yi hukunci za su balle? Da wannan za a riƙe ƙasa? Gwamnati hattara, wayannan mutanen da suke so su canja miki akala maɓarnata ne. Kar ki yarda, mu kuma ba mu yarda ba. Yawa, la yuldagul mu'min fi juhurin marratayn. Da Allah da suka zo suka ce ai fada tsakanin Hausawa da Yarabawa, tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu, bisa ga ra'ayin insas, bisa ga ra'ayin masu son ɓallewa. Mu kuma bisa ga gaskiya da adalci muka ce kar ka daki kowa don shi Bayarabe ne, kar ka daki kowa don shi ɗan kudu ne, mu taru duka mu zauna lafiya mu gina Najeriya. To da namun da nasu, wanne Allah ya taimaka? Namu. Allah muna yabanka, muna godiya. Wanne ne ya yi wa Najeriya amfani? Namu, don mu ne masu tsarin zaman lafiya. To gwamnati, muna jin uruntun da wa'yansu marasa mutunci suke yi. Mu ba mu ce komai ba don mun san ƙasar akwai gwamnati, amma dai ga tarihi. Jama'a, haɗuwar kanmu nan a Najeriya, mu 'yan Najeriya muna so ko ba ma so? Zaman lafiya a Najeriya muna so ko ba ma so? To a Najeriya wa ya taɓa ɓallewa ya ce a ɓalle daga tarayya? Aha, mai addinin su? Kudu suke ko a arewa? To na ƙaru da bayananku. To wanda ya taɓa ce a ɓalle a Najeriya mai laifi ne ko mutumin kirki ne? Yaƙin basasa a ƙasa, a ɗau bindigogi a ta harbin 'yan Najeriya. Suwaye Ojukwu ya rinjaye su suka zo suna yaƙar federal government? An yi ko ba a yi ba? To da federal government ɗin da su Ojukwu ɗin, wa ya ci nasarar yaƙin? Yawa, amma ku duba da ran da gwamnatin ta shigo hannun musulmi, sai ce shi ya yafe wa Ojukwu, ya zo ya yawata a ƙasar, ko ba a yi ba? To Muna bin su bashi. Su suka fara ɓallewa, su suka yi tawaye, su suka zo suka yi yaƙi. Kuma ran da za su yi yaƙin, kafin su yi, sai da wani prime minister jihar Yamma na wancan lokacin sai da ya je ya loɓa su, ya ce duk wata jiha a Najeriya da ta ɓalle, to jihar Yamma ce ta biyu. Dan ya wawa ya ji wannan magana, sai ya ɓalle, sai ya dawo ya shiga gwamnatin tarayya, ya ce a je a yaƙi Inyamurai. Aka haɗu da shi aka yaƙi Inyamurai. Don haka da Bayan Rabe da Inyamuri sai mun yi da gaske muke sulhunta su. Haka ne ko ba haka ba? Wannan tarihin ganin dama na na faɗa ko haka yake? To a lalleka, a lalleka a 'yan Najeriya wanda suka yi wato gwamnan banki a Najeriya, Musulmi da yawa sun yi, Kiristoci da yawa sun yi. Wani gwamnan banki ne ya guga da kuɗi ta gudu Amurka? Ita ma sunanta Bahaushiya, sunanta Musulma. To wannan tunda ba lokaci jama'a, idan gwamnati ta bayar da aiki, tana son ƙasar ta ginu ne ko tana son ƙasar ta rushe? To ya ku ministocin Najeriya, ina kiran ku da sunan Allah, ku yi aikin da Najeriya za ta ci gaba a fagen ilimi, a fagen gaskiya, a fagen riƙon amana, a fagen zaman lafiya. Bari ba ku misali tun da lokaci ya yi. Idan kun tashi za ku yi abubuwa na zaman lafiya, ku yi koyi da shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Ba ɓarawo ba ne. Ni na faɗa, kuma kun faɗa, Turawan waje sun faɗa, ɗan ƙasar Afirka sun faɗa. Akwai wani mai ɗan ƙasarsa a Afirka ya ce shi da za a mayar da ƙasarsa ta zama Najeriya, Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya yarda su zo a tare a haɗa. Ko ba yi ba? Gwarzon namiji General Muhammad Buhari, Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka daga 'yan farfaganda na Facebook. Yawa na biyu, gwamna Barista Lalong, tsakaninmu da Allah, da mu Musulmin da Kiristocin, ya kawo jihar Filato zaman lafiya ko ya kawo yaƙi? To sauran gwamnoni, Lalong da ya kawo zaman lafiya nan, da Kiristocin da Musulmi, ko ma ku gina zaman lafiya a jihar ku. Buhari musulmi ne, Lalong fa wanne ne? Ban ɗauko nasa ba. To ministoci ai da yawa ko? To ministoci, ku yi halin wato Dr. Isa Pantami. Duk Najeriya ba a samu ministan da ya aiki mai kyau kamar nasa ba. Don da aka zo ma'aikatarsa an tara, an duba, an tarar ya kawo wa Najeriya kashi 14% cikin arzikin Najeriya gaba ɗaya. Dan musulmi ne, ba macuci ba ne, ya san aikinsa. Amma ku sani fa, 'yan Yahoo ba sa so. 'Yan Yahoo yana son Dr. Isa Pantami, to zai yi ihu ya ta magana banza. Na ce magana banza wannan sun saba. Wanda aka zo janar ɗin soja Buhari suka ce wai bai yi firamare ba, ko ba su taɓa faɗa ba. To wannan magana banza irin tasowa ma zai waiwaya? Wanda ɗaya daga cikinsu ya sace kuɗin Najeriya, ya yi shari'ar banza, aka fidda shi, suka ce don menene za su yi zanga-zanga bayan sun san ya yi laifin? Wayannan ai ba mutanen kirki ba ne. To dala da musulmanmu da kiristocinmu, kada mu bi halayen lalatacin cikinmu. Duk lalataccen kafiri kar abu ta tasa, duk munafikin musulmi kar abu halinsa. Mu gina Najeriya da imani da gaskiya da riƙon amana da ilimi da tattalin arziki. Allah taimaki shugaban ƙasa Buhari, Allah taimaki gwamna Lalong, Allah taimaki ministoci masu kirki. Allah ya sa mu samu ministoci irin Dr. Isa Pantami dan yana da kirki. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.